Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú lùlù ṣe ọlọ́tẹ̀ ní.
Ba inda ba za ka a mota ba.
Gafa 'yan Najeriya su ce Alhaji Garba an siya an biya.
To ni ko ma mai zai faɗa mutum zai faɗa, in dai mai ƙarya bai ji kunya ba, ai mai gaskiya ma ba zai ji kunya ba.
To a nan kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam El Rufa'i ya ce bai shiga harkokin siyasa don ya samu kuɗi ba, saboda haka 'yan Najeriya yana gargaɗi a kiyaye APC. Ya faɗa haka ne a Sokoto a taron su na ADC.
To sai ya dawo da abin da ya ɗiba.
Ban gane ba.
To wace gona ya noma ya samu kuɗin da yake da shi yanzu?
Ka Alhaji Garba yana da manyan gonaki a Makarfi.
Kwanaki na ga an yi lissafi wai shine na huɗu a Najeriya 'yan siyasa masu kuɗi. Miliyan kaza. Na ce to Allah sauwaƙe. 'Yan Najeriya kun sha kaifi, wata fansa sai gobe ga Allah.
Ban gane sun sha kaifi wa Alhaji Garba.
Wata fansa sai a lahira in mun sadu.
Gashi nan yana jawabi bai shigo siyasa don ya kuɗi ba.
Kalmar nan ce da ɗan gambara yake wa kansa ba'a.
Ban gane ba.
Ka san ɗan gambara ne ya fito sana'a sai ya haɗari bakinsa ya farfashe.
To fa.
Bakinsa ya kumbura suntum, sai ya ce da maroƙinsa, to ni zaka dinga bi kana zagi kana man ba'a.
Kamar ya?
Yau ba'a gida za ta ci. Eh to yau ba wanda za mu yi ba'a, mu ma ba mu da lafiya.
To.
Eh. Ya ce ba wanda za mu yi ba'a yau, ni za a yi wa ba'a, ni shugaban masu ba'a.
Amma kai ka san cewa Malam Nasiru El Rufai da neman kuɗi yake bi, da ya bi ku a wannan tsarin da APC.
To da ya bi mu ai kuɗin ya samu ko bai samu ba?
Eh.
Ai dai na samu iya bar mu. To shi daman ya riga ya faɗa gwamna tun farkon gwamnatinsa ya ce ba su da amana mutanensa. Duk wanda aka ba shi amana ci zai yi.
Allah sarki.
In an samu kuma yanansa ya ci $30,000 wajen cin hanci da rashawa, wannan ba wani abu ne da ya sani ba. In ya ga dama ya hukunta shi, in ya ga dama ya bar shi. Ai wannan wani abu ne daban. Allah yana nan a madakata, shi zai nasa hukuncin ai. Ai shawara muke bayarwa da mu da mutane. Ga mutane ne suka ce ana zargin sa ya ci $30,000 kan ya karɓa ya fito da yan hoda kwayan ƙwaya ko? To ina ruwan wani, ga mai mulkarsa nan, ga wannan ya naɗa shi nan. Ai shi dama a hannunsa take kafin ta
Wa Alhaji Garba, ko dai irin abin na abokin damo guza.
Wannan wani abu ne da ko oho, amma dai mu ba ruwan mu. In dai yayi dai laifin a hukunta shi.
Kaduna garin da gwani ke gwagwarmaya, wato gwamna Malam Uba Sani ya sake tsanduma cikin tafkin tambura, ya ɗaga murya mai matuƙar kaifi ya ce kada a makala laifi ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu a yankin Arewa. A wani tsari na kakkare karfan kalaman masu kyankyasa ƙarya, yana cewa kada kaskantar da ƙasaitaccen aikin da yake yi. Abin da Garba Kore ya zo yana cewa ko yanzu dai ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka, gaskiya ta nuna. Ga gwamna yana magana da haka, shi ma bari ya zauna ya zo da tilawa.
Kabiru, ka ga dai Uba Sani ya sake fitowa ya yi magana mai ma'ana a wannan lokaci. Ga jarida nan na tura maka. Abinda Uba Sani yake faɗa cewa matsalolin arewacin Najeriya ba su shafi Tinubu ba, Tinubu ne ya kawo su ba.
Ya ce shugaba Tinubu ba shi da hannu kan matsalolin Arewa, mu ke da laifi, in ji gwamna na Kaduna Uba Sani.
Mu ne, ka san wani abu ko?
A'a.
Shi Uba Sani da yi wannan magana, na sha faɗa cewa Hausa Fulani ne dai muke wannan ta'addanci ai ko? Da bare bari ko?
Bisa sakaci na gwamnati.
To, yanzu gwamnonin mu ai suna nan, amma kaga wai saboda mu ba ma jin kunya mutanen arewa sai mu ɗauki laifi mu ɗora Tinubu. Na farko ba kabilarsa ne suke laifin nan ba, sannan ba 'yan kudu ne suka zo su ne mana laifin nan ba. Shi kuma yana iya ƙoƙarinsa bai zauna ba. Ya sa jami'an tsaro a arewa, ya sa ministocin tsaro a arewa, mai ba da shawara a arewa, duk wani abu Hausa Fulani ya ɗauka ya baiwa. Wai wannan ne za a dinga sukansa. Kaga ba dan gwamna ya fito ya faɗi wannan ba, masu ma mutanen arewa ai sun san haka ne. Amma su waɗannan sababbin 'yan jam'iyyar da suke son su zo da wani abu na son zuciya, sun ɗauki wannan suna yawo da shi, Tinubu ne kaza, bayan su ne wannan matsalar, su ne gundarin matsalar arewa. Amma a'a, Tinubu ya ƙi da to ya za tsaro ya tabbata kowa kai za a yi.
Amma Alhaji Garba, an ce duk abin da aka yi wa dangin amarya da sanin ango fa.
To kaga dai abin da aka yi arewa nan da sanin gwamnonin mu kenan ko?
A'a, wai shugaban ƙasa ya dage ya fito mana.
To shugaban ƙasa ai abin da zai yi kenan ya ce a bari, iyakacinsa kenan ya ce a bari, kuma in an buƙaci kuɗin makamai ya bayar.
Amma ka san cewa guga baya ɗebo ruwa daga rijiya sai an sa an ɗebo.
Eh haka ne, to shi gugan ya zama?
Eh, saboda haka ya kamata ya dage in ji 'yan Najeriya.
Kada alhaki ya bai ka kai a hankali, shugabanci ba wasa ba ne, ba ƙarya ba ne, naɗin Allah ne.
Saƙon 'yan Najeriya Alhaji Garba kuma.
Su 'yan Najeriya kowa ne yake da gaskiya?
To.
Kowa ne yake faɗa gaskiya, Kabiru? Mu abin da muka ce da 'yan arewa, kullum ta Allah a yi addu'a. Kullum ta Allah mu taru mu yi addu'a. Iya abin da za mu yi kenan.
Alhaji Garba, wato wannan gwamna duk sanda takardarsa ta je wajen gaban shugaban ƙasa ba gargada kawai za a sa mata hannu.
Ba gwamna ba, duk wani mai korafi a ministry ɗinsa. Minista ne kai, a'a, advisor ne kai, a'a, wani darakta ne a wata ma'aikata, wallahi duk abin da aka rubuta aka je ba iya abin da ba Tinubu baya yi, komai yana yi. Gashi nan sojoji ƙanana ma sun fito suna faɗa, ba wanda baya faɗa.
Wato kalaman gwamnan irin abin nan ne kawai mutum ya kirari ya daɓa kan sauka ko?
Suna ɗaukar abin kamar cewa wannan kalmar ita za ta rage wani daraja ko ta bai wani daraja. Ba haka ba ne, Allah ba haka yake ba. Duk shugaba yana buƙatar ya yi adalci, shi ma a mar adalci.
Za ka yi da kalmar da ake cewa alkawari kaya ne, shugaban ƙasar nan kafin a zaɓe shi ya ce zai samar da tsaro.
To ai yanzu tsaron baya samuwa, ana iya ƙoƙari ai.
A ina ya samu, Alhaji Garba?
Ita matsala, Kabiru, in ka tadda ita ko iya nan ta tsaya bata ci gaba ba, wutar daji in ta kama ka tsaye da ta iya nan ta kona, ai ka yi ƙoƙari, Kabiru.
Wace jiha za ka iya zuwa a mota yanzu, Alhaji Garba?
Babu inda ba za ka a mota ba, babu.
Eh.
Najeriya. Kwarai kuwa, ba inda ba za ka a mota ba.
Gafa 'yan Najeriya su ce Alhaji Garba an siya an biya.
To ni ko ma mai zai faɗa, mutum zai faɗa, in dai mai ƙarya bai ji kunya ba, ai mai gaskiya ma ba zai ji kunya ba.
Ban gane ba.
Eh to mai faɗa ƙarya bai ji kunya ba, sai mai faɗa gaskiya ne zai ji kunya?
Ba ba.
Ko mai mutum zai faɗa ba abin da na gani nake faɗa ba da abin da na sani?
To a nan kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam El Rufa'i ya ce bai shiga harkokin siyasa don ya samu kuɗi ba, saboda haka 'yan Najeriya yana gargaɗi a kiyaye APC.
Eh.
Ya faɗa haka ne a Sokoto a taron su na ADC.
To sai ya dawo da abin da ya ɗiba.
Ban gane ba.
To wace gona ya noma ya samu kuɗin da yake da shi yanzu?
Ka Alhaji Garba yana da manyan gonaki a Makarfi.
Kwanaki na ga an yi lissafi wai shine na huɗu a Najeriya 'yan siyasa masu kuɗi.
Wannan lissafin ƙididdigar bogi ne kawai.
Yana da dala dubu ɗari miliyan kaza, na ce to Allah sawaƙe. 'Yan Najeriya kun sha kaifi, wata fansa sai gobe ga Allah.
Ban gane sun sha kaifi wa Alhaji Garba.
Wata fansa sai a lahira in mun sadu.
Gashi nan yana jawabi bai shigo siyasa don ya kuɗi ba.
Kalmar nan ce da ɗan gambara yake wa kansa ba'a.
Ban gane ba.
Ka san ɗan gambara ne ya fito sana'a sai ya haɗari bakinsa ya farfashe.
To fa.
Bakinsa ya kumbura suntum, sai ya ce da maroƙinsa, to ni zaka dinga bi kana zagi kana min ba'a.
Kamar ya?
Yau ba'a gida za ta ci. Eh to yau ba wanda za mu yi ba'a, mu ma ba mu da lafiya.
To.
Eh. Ya ce ba wanda za mu yi ba'a yau, ni za a yi wa ba'a, ni shugaban.
Amma kai ka san cewa Malam Nasiru El Rufai da neman kuɗi yake bi, da ya bi ku a wannan tsarin da APC.
To da ya bi mu ai kuɗin ya samu ko bai samu ba?
Eh.
Ai dai na samu ya bar mu.
Ya yi APC ne a lokacin mai gaskiya.
Shugabannin Najeriya ba sa jin kunyar talaka.
Eh.
Idan suna samun kuɗi aka ce an daina yi da su sai su tafi faɗa. Kuma za su gaya talaka ya samu duro su ce da talaka ba kuɗi da kuɗi muke nema da mun bi gwamnati. Ai gwamnatin ce ta kore ku. Gwamnatin ce ta ce ba za ta yi da ku ba, ta kore ku da mugun halin ku, ta bar ku da aniyar ku. Shine kuke gaya talaka wai kuɗi ne ba kwa so. Ka ji zancen banza.
A'a.
Eh ka gama sacewa bera kaya kana zagin bera. Ɓarawan bera shi ma bera ne.
Ba nan kuma shugaban ma'aikata na fadar Bila wato Femi Gbajabiamila ya buƙaci 'yan arewa su kalli aikace-aikacen da shugaba Tinubu yake wa ƙara bashi dama a karo na biyu.
Eh. Mu ma cewa muka da 'yan arewa ko ta ina su kallaci adalcin da Tinubu yi wa ƙasa. Na farko dai da ake magana bambanta ƙasa shara ake mar bai bambanta ko ina ba.
Eh.
Kuma ko ba komai yana ganin girman 'yan arewa manyan mu da yaran mu, kuma yana iya ƙoƙarin sa in ya ji matsala daga arewa ya kai ɗauki.
Alhaji Garba, ko jiya fa an ji mai magana da bakin Ganduje a baya yana kirarin cewa an tare ayyuka a jihar Lagos wato Dawisu.
Eh wannan ai kaga shi kowane irin littafi in ka buɗa da karatun da zaka karanta. In ka zo kan tarihin Fir'auna, tarihin Fir'auna zaka yi in ka buɗe Qur'ani. In ka zo kan Annabi Isa na Isa zaka yi ko Musa.
Eh.
Ko Annabi Haruna, kana ji?
Ha wasu ma na zargin anya ba Ganduje ya turo shi ba.
Abin da takarda ta gani, Ganduje ai baya kasa ma. Abin da takarda ta gani shi take karanta ko?
Zamani na waya katin 500 ya isa ai komai fa Alhaji Garba.
Kuma koya Salihu Tanko ya kasa yake ya kai Tanko ya kasa yi? Eh kaga ai abin da yake faɗa kullun gahi nan addu'a yake wa Tinubu kuma yana fatan alkhairi ga Tinubu. Shi ma Salihun addu'a yake wa Tinubu har abada kuma ba zai canza ba.
Ya ce dai an tare a Lagos ya kamata a juyo arewa, kaji dan kishin ƙasa.
Ai nasiha ai kira ne, jan hankali ne. Ai ko da aka yi wa mota hon ba a yi mata don ta yi ƙarar banza ba.
To.
Eh an yi mata ne dan in man ba ji in ya je ya kauce.
To fa.
Eh gyaran hanya ne wannan muna.
To amma makaho da me za a nusar da shi in ga mota nan?
Ko sanda ko murya sai a gaya masa ga mota nan. Eh shine amfanin jan gora ai Kabiru.
Na baba na baba duniya almara.
Muna godiya ga duk mutanen da suka fahimci abin da mu masu yi mana addu'a su muke godiya, masu kallon Najeriya su yi mata addu'a alkhairi.
Gwamnonin APC da ministoci sun gaza baki ɗaya, in ji da Tasani Shinkafa ɗan jam'iyyar APC a jihar Zamfara.
To wannan da wannan akwai wannan ya zaɓa yake gaya magana, ka san kowa da abokin faɗansa ai.
Ka ji gaskiya daga gida.
Eh in minista ya ɓata maka rai sai ka gaya mar magana.
Ban gane ba.
Ai korafin su bai wuce na minista bawan Allah nan mai abin nan ba. Ka gane?
Yana cewa a gyara ba a tafiya daidai din kuma sai a bi shi da wannan magana.
Kowa ya san da wannan yake. Shi kuma ta wannan ba zai dinga ɗaukar waya ko da wani lokaci ba sai lokacin da ya samu dama.
Ha ba Alhaji Garba.
Eh in ka buga mar waya bai ɗauka ba aiki ne masa yawa.
Eh.
Eh a riga haƙuri mutanen Zamfara.
Me kake nufi Alhaji Garba?
Shi ya san abin da ake nufi shi mai maganar ai.
Wai a wannan yanayin kai da kake kallo.
Eh.
Ta ina jam'iyyar APC za ta fara kiran 'yan Najeriya su ƙara ara mata dama in an tambaye ka?
Ta ko Ina ta ko ina za ta kira 'yan Najeriya su ƙara ara mata dama, domin ko ba komai abubuwa ga sanan suna gudana gwargwado. Ko ba za mu daina faɗa ba, kai ma ka sani su ɗan Najeriya ba su da hankali, ba san mulki ba. Kowa ya san mene mai mulki, wahalar mulki da yadda mulki yake gudana.
To fa.
Amma mu lallai lallai muna goyon bayan siyasar Tinubu, mu ɓangaren ma'auna abinci muna goyon baya 100%.
Wanda yasa kullum magana ku sai dai alfahari da manoman da kuka karya?
Ai ba mu karya kowa ba, masu mugun tanadi ne suka karya su, kuma wannan Allah ne ya karya su. Ba wanda ya sai karya wani in ba Allah ba, kowa ya sani aya ce ta Alkur'ani su kutun wajen hana ɓoye abinci tsada. Allah ya yi magana, Annabi ya yi magana, malamai tabi'ina, sahabbai sun yi, kowa ya sani Qur'ani ya yi kira a daina sayan abinci a ɓoye don ya tsada, cutar da talaka ne. Allah kuma ya taimaka shugabanmu ya gane, ya rungudo abinci Najeriya, abinci ya kare. Wallahi ba za mu daina faɗa ba sai dai.
To amma dan me kuka ƙyale taki yana tsada yana sharafin sa inda yake so?
Shi ma muna nan a kansa, shi ma mun darbabe in Allah da ya mun ga bayansa.
Menene amfanin kawo agajin ruwa bacin gobara ta ƙone komai?
Lokacin da Allah ya taimaka maka ka kawo agaji, lokacin zai yi amfani.
Na ce ka kawo ruwa kuma gobara ta cinye ɗaki, me za a yi da ruwan?
Ko a asibiti akwai emergency, sai a gyara ragowar gurin.
Eh?
Eh, ai bata cinye duba.
Na baba mai abin almara.
Sun so ake a zuga manoma, su kuma manoman nan da suka yi wannan tanadi sun san Allah ya hana. Masu aunar abinci su ɓoye da suka yi wannan tanadi sun san Allah ya hana. Kuma Tinubu ya zo da rangwame, abinci ya kare. Duk wanda yake ganin ba kyauta mar ba abin da zai yi, amma abincin mu haka muke saye da sauƙi muna jin daɗi.
To a nan kuma Daily Nigerian ta rawaito yadda kwamishina na Madina ya yi habzi da dala 30,000 domin sa hannu a fito da kasurgumin kasaitaccen ɗan ƙwayan na a jihar Kano, dila.
To inda ya zama gaskiya a hukunta shi, inda ya zama gaskiya a yi ƙoƙari a hukunta wannan kwamishina, ya ba mu kunya.
An ce fa ɗan fada ogani.
Eh to mu dai ai kira muka yi, mutane ne suka kira muka taya su aiko.
Kai, ai yana da wahala a iya sauke wannan kwamishina, zance ya inganta.
To ai Allah yana nan a madakata da yake saukewa, yake dorawa.
Eh.
Duk wani lamari in ba na Allah ba ne ba ruwanmu da shi, kowa ya karata da laifinsa, amma dai muna neman shari'a, muna tuba, muna neman gafara. To shi daman ya riga ya faɗa gwamna tun farkon gwamnatinsa ya ce ba su da amana mutanensa.
Allah sarki.
Aka ba shi amana ci zai in an samu kuma yanansa ya ci dala 30,000 wajen cin hanci da rashawa, wannan ba wani abu ne da ya sani ba. In ya ga dama ya hukunta shi, in ya ga dama ya bar shi. Ai wannan wani abu ne daban. Allah yana nan a madakata, shi zai nasa hukuncin ai.
Kuna ji kuna gani?
Ko ma me muna ji muna gani mana, me za mu yi?
An ce wake ɗaya na iya ɓata gari.
To in ya ɓata garin ba garin su zai ɓata ba, Kabiru. Ai shawara muke barwa da mu da mutane. Ga mutane ne suka ce ana zargin sa ya ci dala 30,000 kan ya karɓa ya fito da yan hoda kwayan ƙwaya ko? To ina ruwan wani, ga mai mulkarsa nan, ga wannan ya naɗa shi nan. Ai shi dama a hannunsa take kafin ta.
Wa Alhaji Garba, ko dai irin abin na abokin damo guza.
Wannan wani abu ne da ko oho, amma dai mu ba ruwan mu. In dai yayi dai laifin a hukunta shi. Muna kira a hukunta shi, in kuma an bar shi wannan wani abu ne shi Allah zai nasa hukuncin ai.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú